الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 7 ne ga watan Safar, watan biyu ba hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda hijira shekara 1447, wanda ya dace da 1 ne ga watan 8, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallaci mai yaci da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran dukkanin garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 263 a cikin babi na 105. Yau za mu tashi a farkon babi na 106, hadisi na 264 insha Allah, wanda wannan shine darasinmu na 30 daidai a cikin wannan littafi mai albarka. Na darasi na 40, wanda ya rubuta ya kuskure, 30 ya rubuta a nan, ka rubuta 30. Waye ne ya rubuta? Malam Usman ne? Ya ma ke kalle ni ya san 30 ya rubuta Malam Usman. A ina Arabiya ne kuma ɗigo shine 0. Idan Arabiya ne wannan 45 ne. Yawwa, ba Arabiya ba ne ba, boko ne gashi nan. Darasi na 39 ne, kamar yadda Malam Usman ya ce insha Allah. Haka ne ko? Na 30 din ne ko Malam Usman? 39. Na. Wannan shi ne darasin mu na 39 insha Allah cikin wannan littafi mai albarka. Kai tsaye za mu shiga cikin karatu, babu wani tambayan da ke hannu. Akwai ne min tambaya wani satin da ya wuce, baya nan yau ko? Ina jin bai zo ba. Muna cikin karatu tambayan zai shigo, za a ba da amsa cikin karatu insha Allah. وبالله التوفيق وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب في اتيان الحائض. Ba mu gushe ba muna cikin kitabu tahara, muna ta karanta masail da matsaloli da suke alaka da ainihin tsarki tun daga farkon wannan babi har zuwa yanzu. Kuma wato babban darasin da za mu ɗauka tun da muka fara littafin har yau, maganar tsarki ake ta yi. Duk fa ana kamar shirya ka ne saboda za ka yi sallah. Ina fata an gane. Duk wannan tadaribi ne, ana ta shirya ka ne saboda me za a shiga kitabu salati, za a tsaye da sallah. Yasa Allah ce wa man tazakka inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus salat. Ayan da malam ya karanta a sallar magariba. Kalman tsayi da sallah yana da muhimmanci a cikin musulunci. In banda tauhidi da kalimatu shahada, ba abin da annaba suka zo da shi sama da sallah. Yasa Allah na ta maganan sallah cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Yace inna ma abun sani kadai tunzirul ladina yakhshawna rabbahum, ana gargaɗin waɗanda suke tsoron ubangijin su ne bil gaibi, da ainihin gaibu, dan gaibu na cikin imani. Shi yasa ma kusan da shi Allah buɗe Qur'ani ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, sai ce wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakka. To kaga tsaye da sallah, tsaye da sallah, shi yasa ake ta maganar tsarki tsarki kafin a shiga cikin kitabus sala. Malai ya ce babun da ke magana akan zakkewa mai al'ada, bi ma'ana saduwa da mai al'ada, menene hukuncin shi a cikin addinin musulunci. Babun fi itiyanil ha'ib, babin da ke magana dangane da ainihin zakkewa ko zuwa mai al'ada, saduwa da ita, wa ma hukmuhu, menene hukuncin haka a cikin addinin musulunci. قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا يحيى شين ابن سعيد القطان عن شعبة، شعبة بن الحجاج، قال حدثني الحكم عن عبد الحميد بن عبد الرحمن عن مقسم عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. An karɓo daga Abdulhamid ɗan Abdurrahman, daga Miqsam, daga Ibn Abbas, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Miqsam ɗin nan kaman yaro ne na Abdullahi bin Abbas, ana ce da shi Maula ibn Abbas, kaman bawan Abdullahi bin Abbas. Yace fil ladhi ya'ti imra'atahu, Fil ladhi ya'ti mar'atahu, dangane da mutumin da yake saduwa da matar shi, yake zakke mata, wa hiya ha'idun, alhali tana al'ada. Qala, sai annabi ya ce alaihi salatu wassalam, yatasaddaqu bi dinarin. Idan haka ya faru zai sadaka da dinare guda ɗaya. Duk wanda ya zakke matarsa tana al'ada, to kafaran da ke kan shi ba da sadakan dinari guda ɗaya. Ina fata an fahimta. Aw nisfu dinarin, ko kuma rabin dinari. Malam Bakar ya ce na'am. Wannan ya ce ko dinare ko rabin dinare, to wanne za a ɗauka? Abdullahi bin Abbas zai magana a gaba, zai warware wannan magana. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce haka zan riwayatu sahiha, haka ruwaya ingantacciya take, bi ma'ana haka ta zo. Qala, annabi ya ce alaihi salatu wassalam, dinarun, a ba da dinare guda ɗaya, aw nisfu dinarin, ko a ba da rabin dinari. Wa rubbama lam yarfa'hu Shu'ba, sau da dama Shu'ba ibn al-Hajjaj yana kawo wannan hadisin, yana kawo shi ba a marfu'i ba, sai kawo shi a mawquf, bi ma'ana maganar Abdullahi bin Abbas. An gane ko? Da mawquf shine maganar sahabi, marfu'i kuma shine maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Shu'ba wanda aka rawaito hadisin ta hanyar shi, Abu Dawud ya karɓo daga Musaddad, Musaddad daga Yahaya, Yahaya daga Shu'ba. To sau da dama Shu'ba yana kawo wannan hadisin sai ce an Ibn Abbas qala, Abdullahi dan Abbas ya ce, madadin anin nabi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا عبد السلام بن مطهر قال حدثنا جعفر يعني ابن سليمان، شين جعفر ابن سليمان، عن علي بن الحكم البناني عن أبي الحسن الجزري. شون أبو الحسن الجزري مجهول ne, wanda malaman hadisi suka ce ba su san shi ba, majhulul hal. An Miqsam, daga Miqsam maula ibn Abbas. Sannan shi Abul Hasan al-Jazari, Abu Dawud da At-Tirmidhi su kaɗai suka fi da hadisin shi a cikin malaman kutubu sitta. An ibn Abbas qala, daga Abdullahi dan Abbas ya ce, idza asabaha fi awwal dami, idan ya sadu da matar shi a farkon jini, a farkon al'ada, cikin kwanakin farko farko, fa dinarun, to zai ba da dinari guda ɗaya matsayin kafara. Wa idza asabaha, in kuma ya sadu da ita fi qita'id dami, a kwanakin yankewan jinin al'adan, fa nisfu dinarin, sai ya ba da rabin dinari. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce, wa kaza qala Ibn Jurayj, haka nan Ibn Jurayj ya ce, an Abdul Karim shine Ibn Malik al-Jazari, an Miqsam, daga Miqsam, an Ibn Abbas kenan. To kaga nan Abdullah bin Abbas ya warware maganar da aka yi a farko ko da hadisin ya ce a ba da dinari ko rabin dinari, haka ya zo nassan a cikin ruwaya. To sai shi Abdullah bin Abbas, tunda shine rawi na hadisin, shine mai ruwaya, shine ji abin daga annabi alaihi salatu wassalam. To sai a fiqihun shi yake cewa idan ya sadu da ita ne fi awwal dami, a kwanakin farko farko na al'ada, fa dinaru, kafara shine ba da dinari guda ɗaya. Wa idza asabaha fi qita'id dami, idan kuma ya sadu da ita ne a kwanakin yankewan al'ada din, fa nisfu dinarin, zai ba da dinari guda ɗaya. Fa nisfu dinarin, zai ba da rabin dinari. To wannan ruwayar haka suka zo ainihin daga Abdullahi bin Abbas. Dinari guda ɗaya nawa ne yanzu? Ba wanda ya san lissafin dinari, babu yan malikiya ne. Yan malikiya ba sa wasa da lissafin dinari saboda ƙarancin sadaki. An gane ko? Lokacin Tinubu amma manta da ƙarancin sadaki yanzu. Kowa ya koma ɗan salafiya. To dinare ɗaya abin da yake kuɗin shi a yau, kama a text da muke samu duran Juma'a game da wannan matsalar, sun ce a yau dinari guda ɗaya ana sai da shi 600,000. Kun ɗauka kwandala ake nufi ne? Eh, sun ji ana dinare dinare, sun ɗauka naira ɗaya ne. Dinare ɗaya a yau 688,800. Da 856. 688,650, a da 856.
Shine lissafin shi a yau. To duk wanda ya sadu da matan shi tana al'ada, kafaran shi ba da 600,000. Almost 700,000. Wani ce sabon aure za a yi kenan. قال حدثنا محمد بن صباح البزار قال حدثنا شريك بن عبد الله النخعي القاضي، شاكي من شريك القاضي، عن خصيف، دقى خصيف بن عبد الرحمن الجزري، wannan saduqun ne amma si'il hibzi shi Khusayf, ina fata an gane. Shi kuma Sharik ko Shuraik al-Qadi bin Abdullahi an-Nakhai, shi kuma saduqun ne hukuncin shi a wajen malaman hadisi, amma yana yawan kuskure a wajen ruwaya, suka ce yukhti kaseeran. Yasa Bukhari ma bai kawo hadisin shi da haddasana ba, ya kawo shi ne ta'alikan, ina fata an gane. Amma a cikin hujjan Sahihul Bukhari babu ruwayin shi, amma Muslim ya yi ruwaya daga ta hanyar shi da sauran Abu Dawud, Tirmidhi da Sa'ib ibn Majah. An Miqsam, daga Miqsam, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, an Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala: idza waqa'a ar-rajulu bi ahlihi, idan mutum ya afka wa iyalin shi tana al'ada, wa hiya ha'idun, alhali tana al'ada, falyatasaddaq bi nisfi dinarin, ya ba da sadaka a matsayin kafara na rabin dinari. Kala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wannan hadisin da mu karanta hadisi na da'if. Kun fahimci wannan abin da kyau? Na farkon can, hadisin farkon da shi ne ingantacce, wanda ya ce dinari ko rabin dinari. Ibn Abbas ya ce ga inda ake ba da cikakke, ga inda ake ba da rabi. Ina fata an gane. Amma wannan hadisin kan malamai sun masa hukunci da cewa hadisi na da'if. قال أبو داود: وكذا قال علي بن بذيمة. Da ga a wasu nuska ana rubuta Buzaima, ana kuma aka rubuta Bazima ko? Yawwa, Aliyu bin Buzaima ko Bazima, an Miqsam, daga Miqsam, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama mursalan. Daga Miqsam sai ce annabi ya ce, sai ce haza hadisun mursal. Ina hadisi mursal? Sakadi ƙwarai da gaske. Wa mursalu minhu sahabiyu saqat wa qul gharibu ma rawa rawi faqat. Hadisi mursali shine tabi'i ya ce annabi ya ce. Kaga tsakanin tabi'i da annabi akwai sahabi, haka ne ko? To shi Miqsam ai ba sahabi ba ne, shi tabi'i ne, ɗalibin Abdullahi bin Abbas ne. Sai ya ce anin nabi, daga annabi, kaga ya tsallake sahabi kenan. Sai Abu Dawud ya ce mursalan, wannan hadisi ne mursal. Wa rawal Auza'i, Imam al-Auza'i ya ruwaito, an Yazid ibn Abi Malik, daga Yazid dan Abi Malik, an Abdul Hamid bin Abdurrahman, an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: amuruhu an yatasaddaqa bi khumsai dinarin. Wannan hadisi ya ce wa hadha mu'dal, wannan kuma hadisi ne mu'dal. Ruwayan Imam al-Auza'i, Imam al-Auza'i ɗin nan yana cikin manya-manyan malaman da duniya bata taba ganin irinsu ba. Shi al-Auza'i sun yi zamani ɗaya da Imamu na Malik da su Sufyan al-Thawri. An haifi Imam al-Auza'i hijira tana da shekara 88, bayan rasuwan annabi da shekara 78 kenan aka haifi Auza'i. Ya girmi Imam Malik da shekara 5. An haife shi 88 hijira, Imam Malik 93. Ina fata an gane. Shi kuma a Sufyan al-Thawri 97 aka haife shi bayan hijira. To waɗannan guda uku a zamanin su duk duniya babu kamar su. Ibn Taymiyyah, Allah mishi rahama, ya ce a immatu duniya salasa, shugabannin duniya guda uku ne a ilimi. Yace Malikun fil Madinati, Imamu Malik a Madina. Yace wal Auza'i bi Sham, Auza'i kuma a Sham. Sai ya ce wa Thawri fil Iraq, as-Sauri kuma a Iraki. Waɗannan a zamanin su duk duniya kowa ya sallama musu, kowa ya sallama musu. In dai ana maganar hadisi da tafsiri da tauhidi da komai, in ka zo gaban su dai ka iba, ba dai ka ba su ba. An fahimci wannan abin da kyau? To shi Imamul Auza'i, shi a lokacin shi yana da mazhaba tashi, yanda ake da mazhaban Malik, mazhaban Abu Hanifa da wani, to akwai mazhaban Auza'i, mazhaba ce mai zaman kanta. Yayi fatawa, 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 har fatawa 700,000, 700,000. Wani daga cikin ɗaliban shi ya ce Da Auza'i ya fatawa 700,000, abin da ya ba mu mamaki, wata ran sai aka mishi tambaya, ya ce kai, ban san wani hadisi akan wannan fatawan ba. Yace ashe duk fatawan da yake mana akan hadisi yake yi kenan. Aga hadisi 700,000 kenan. Kun gane fiqhin abu? Yayi fatawa saboda 700,000. Wata ran aka mishi tambaya sai ya ce kai, bani da wani hadisi da zan kafa hujja da shi, don haka ban sani ba. Yace ashe duk fatawan da yake da hadisi yake kenan, ko aya ko hadisi, ba kawai shi yake fatawa da kanshi ba, sai akwai dalili. Kaga Ahlus sunna gaskiya kenan. Duk abin da zai faɗa, qala Allahu ne, qala rasuluhu, qala sahabatu, wannan shine addini dama. To Auza'i an haife shi a Ba'ala Baka, sunan garin da aka haife shi, yana cikin ƙasar Lebanon a yanzu, Lebanon. Ya rasu kuma a Beirut, Beirut ta yanzu alƙadima, amma kabarin shi na nan da masallacin shi da zawiyan Auza'i, ana zuwa ziyara. Ziyara na tarihi ba na ibada ba, ina fata an gane. Yawwa, ya halatta zuwa ziyara in ka je wannan dan tarihi ba dan ibada ba. An fahimci wannan abin da kyau. Imamul Auza'i masaban shi ta yi ƙarfi a Sham. In aka ce Sham, ta hada da Syria da Lebanon da Jordan da kuma Palestine. Sai wacce ta biyar? Guda biyar ne, ɗaya ce ba na son faɗa, Isra'il. Ina fata an gane. Eh, al'ardul makasuba kenan, tunda a map ɗin duniya ƙasa ce, ba dan muna son mu ce ƙasa bace ba, kun gane ko? Tunda shekaru 80 baya babu ita a duniya kwata kwata, ba ta cikin map ɗin duniya, babu wata ƙasa mai suna Isra'ila. Ƙirƙiro ta aka yi bayan yaƙin duniya na biyu. To waɗannan ƙasashe guda biyar su ake cewa Sham. Kada ka ɗauka Sham iya Siriya ce ta yanzu. To Imamul Auza'i, wani abu da yake da ban mamaki, waɗannan ƙasashe duk masaban shi ake bi, da kuma Andalus, ita ce Spain a yanzu, an gane ko, da kuma Maghrib. Maghrib shine Morocco, Tunisia, Algeria da wani ɓangare na Libya, kila ka ce da wani ɓangare ma na Mauritania, duk waɗannan su ake cewa Maghrib. To duk waɗannan yankuna a lokacin Auza'i ake yi, ba magana mazhaban Malikiya ko Shafi'iyya. To ba a tashi yaƙan mazhaban Auza'i ba har sai da aka samu wani daga cikin manyan malaman Shafi'iyya ya zo shi Andalus, ya zo Sham, sai zo da Muktasar al-Muzani. Al-Muzani ana ce masa Imamun Shafi'i ƙarami, to da tsaban ilimin shi. Da ya zo da wannan littafin, kamar ka ce Mudawwana a mazhaban Malikiya ko Muktasar na Shehu Khalilu, ya ce duk wanda ya haddace wannan littafin za a ba shi dinare 100. Dinare 100. Haba, ɗalibai suka dinga watsewa a mazhaban Auza'i, aka dinga koma mazhaban Shafi'iyya. Ina fata an gane. To ashe tun da can akwai irin waɗannan abubuwan, in kana da kuɗi sai kai abin da ka ga dama, kare da kuɗi sai ya sha lahaula ko yau ka juya kowa. To da wannan aka ainihin kassara mazhaban Auza'i a cikin ƙasan ainihin Sham. Amma Magarib su kawo malaman Malikiya ne suka zo masu ƙarfi. Ina ga Ziyar bin Abdurrahman al-Lukhami, in ba na manta ba, shi ya zo Magarib kawai dinga karanta da mazhaban Malikiya. Mazhaban Auza'i dai a aikace kusan babu ta yi dai a cikin littattafai. Ina fata an gane. To rawal Auza'i, shi wannan Auza'i din ya rawaito an Yazid ibn Abi Malik an Abdul Hamid bin Abdurrahman, daga Abdul Hamid dan Abdurrahman. Wannan jika yake a wajen Sayyidina Umar. Abdul Hamid dan Abdurrahman, shi Abdurrahman din ɗa yake a wajen Zaidu, Zaidu ibn al-Khattab. Shi da Sayyidina Umar in ma ko uwa ɗaya uba ɗaya suke ko uba ɗaya, ina fata an gane, amma dai ƴan uwan juna ne da jini. Shi Zaidu ya riga Sayyidina Umar ma musulunta, ya kuma samu shahada a yaƙin Yamama. Yana cikin abin da yake damun Sayyidina Umar a rayuwa, kashe wannan ɗan uwan shi da aka yi. Sannan da daga cikin falalan shi wan Sayyidina Umar ɗin nan, shi Zaidu bin Khattab, duk yaƙin da Annabi da shi aka yi, babu wani yaƙi da aka yi a lokacin Annabi na rayu face yana ciki, yana cikin albarkan da yake da shi. Sayyidina Umar yake cewa sabaqani ila islam wa sabaqani ila shahada. Ya riga ni shiga musulunci, ya riga ni samun shahada. Sayyidina Umar ya dinga addu'a Allah bai shahada. Sahabbai suka ce ba za ka samu shahada ba, kai haƙuri. Yace a saboda me? Saboda kai khalifa ne, khalifa baya zuwa yaki. Kuma haka ne, shi shugaban musulmai ne, umarni yake bayarwa daga Madina. Madina kuma ta fi ƙarfin a zuwa yaƙe ta. Ina kai ina shahada? Shi kuma ya ci gaba da addu'a shi, Allah ya bani shahada. Sai gashi an zo har cikin masallaci an kashe shi. Kaga yaqini kenan ko? Yana da ƙarfin imanin Allah sai ya bashi shahada ne. Yana cikin masallaci yana limanci, Abu Lu'lu'a al-Majusi ya zo caka mishi wuka. Wukan ma sai da aka sa mata guba kafin aka caka masa ita.
Kaga ya samu shahada ai ko? To sai ce qala amuruhu an yatasaddaqa bi khumsai dinar. Annabi wai ya ce ina umurtar shi wanda ya sadu da matan shi tana al'ada ya ba da ɗaya bisa biyar na dinari. Ɗaya bisa a raba dinari biyar sai ya ba da kashi ɗaya. Wannan hadisi na da'if. Ina fata an gane. Ke sai wa hadha mu'dal, wannan hadisi ne mu'dal. Menene hadisi mu'dal? A arama. Yawwa arama. Malam Yusuf, ci gaba. Wal mu'dal saqit min husnani wa ma ata mudallisan naw'ani. Amma nace akwai gyaran da aka yi wa mai baikuniya ko? Wasu malamai suka ce da sai ce wal mu'dal saqit min husnani tawaliyan wa jilsatun naw'ani. In aka ce hadisi mu'dal, hadisi da mutane biyu suka faɗi a jere. Ɗazu a can ba mun ce mursal shine an cire sahabi ba? To hadisin da aka cire mutum biyu a jere tawaliyan ya zama hadisi mu'dal. Misali a ce Malam Yusuf ya ji daga Malam Abubakar, Malam Abubakar daga Malam Awal, Malam Awal daga wajen kwamanda, sai a ce daga wurina misali. Malam Yusuf bai tashi sai tsallake Malam Abubakar, ya tsallake Malam Awal, sai ya tafi wurin kwamanda. Hadisin ya rushe. Har mutum biyu kuma a jere, amma aka tsallake ɗaya a nan ɗaya a can, ya zama munqati, ba mu'dal ba ne ba. Ina fata an gane. A cikin sanadi a samu mutum biyu a jere sun faɗi, wa hadha mu'dal. Wannan shine hadisi mu'dal. Saboda masu littafi a hannu muke dan fata lokaci muna wannan bayani. To dangane da wannan matsalar na wanda ya afka wa matan shi tana al'ada, menene hukuncin shi? Abu na farko a malamai suka ci, saduwa da mai al'ada haramun ne da ijma'in malamai, ba su da saɓani, da nassin Qur'ani da nassin hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam, babu saɓani, muttafaqun inda ulama, ittafaqa ulama akan cewa haramun ne saduwa da mai al'ada. To idan ya faru akwai kafara da za a yi ko babu? Nan ne malamai suka rabu gida biyu. Malaman farko suka ce akwai kafara akan shi, irin su Ahmad ibn Hanbal, saboda me? Saboda wannan hadisin. Waɗansu malamai kuma jumhuru suka ce a'a, hadisi na mawqufi ne a wajen Abdullahi bin Abbas, suna da ja akan ingancin sanadin shi zuwa ga Annabi, sun yadda da ingancin shi zuwa ga Ibn Abbas, amma Ibn Abbas kamar ijtihadi ya fatawayi, babu nasi cewa daga wurin Annabi ce. Suka ce zai istighfari ne ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimci wannan abin da kyau? Wannan su ne a babi na adalci na kawo maganganun nan guda biyu. Suka ce amma tuba ne zai taubatan da suha, dan ya aikata babban kaba'ira, ya aikata babban zunubi. Shine mazhaban waɗansu malamai. Amma waɗansu malamai suka ce hadisin ya inganta, a cikinsu akwai Imamu Abu Dawud, akwai Ibn Qayyim al-Jawziya, Imam al-Albani, suka ce hadisin ya inganta, don haka lallai akwai ainihin kafara akan shi, zai ba da naira 688,856. Wannan shine kafaran shi. Idan kuma ainihin a ƙarshen kwanakin al'ada ne, kila ma ya ɗauke, to a wannan lokacin zai ba da 400,000, a 300,000, afuwan, da 84,000, a 44,000 da wasu 'yan ɗaruruka. Haka ne ko? To wannan shine maganganu guda biyu a da malami suka yi. To mene da hukuncin mutumin da ya sadu da matan shi ta gama al'ada ba ta yi wanka ba? Shi ne tambayin da aka wancan sati. Haka ne ko? Ta gama al'ada kafin ta yi wanka, me hukuncin sai ya sadu da ita? Zance mafi inganci haramun ne. Zance mafi inganci, Ibn Qudama a cikin Almughni ya ce nassin Qur'ani ya nuna cewa idan mace ta gama al'ada ba a zakke mata har sai ta yi wanka. Allah ya ce ne wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan, ya ce fa'tazilu nisa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. To sai ce fa idza tatahharna, idan suka yi wanka. Wannan shine zance mafi inganci. Abdullahi bin Abbas ya fassara fa iza tatahharna, ya ce ai in suka yi wanka shine ma'anar shi. Sai Allah ce fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. To sai suka ce saduwa da mace kafin wanka wannan haramun ne. Wannan shine jumhurin Malikiya, Shafi'iyya da kuma ainihin Hanabila. Ibn Munzir yake cewa wannan maganan kamar ijma'i ne ba, rashin halaccin shi. To sai nake karanta maganar Ibn al-Uthaymin, Allah mishi rahama, saboda a cikin Adabuz Zifaf akwai kaman alamun karkata zuwa ga halaccin a sadu ga mace in ta gama al'ada, idan ta yi ɗahara ko in ta alwala, ko da ba ta yi wanka ba. Usaimin ya ce wannan ra'ayi ra'ayi ne mai rauni. An gane ko? Ya ce wasu malamai sun halatta, sai ce amma kauli ne da'if, kauli ne mai rauni, in ji Ibn al-Usaimin, Allah mishi rahama. To duk lokacin da aka irin wannan sabanin, ka fita daga cikin abin da yake rikici, ka ɗau wanda ya fi zaman lafiya.
An fahimci wannan abin da kyau? Wanne ne fi zaman lafiya shine ta wanka. Kar ma ka afka maganan 400,000 da 600,000 a wannan zamani. Kai ba ɗan ƙwallo ba balle a baka wannan kuɗi. Ko ba haka ba? Wannan ne shine zance mafi ƙarfin dalili insha Allah. Babun fi rajuli yusibu minha ma duna jima'i. Babin da ke magana akan dangane da abin da ya halatta mutum ya samu daga matarsa na jin daɗi ko ma bayan saduwa, abin da bai kai saduwa ba shine ma dunar jima'a. Mun karanta wancan satin cewa Yahudawa in mace na al'ada ana kaurace mata ko? Musulunci zo ya rushe wannan al'adar, ya zama haramun ne a addinin. Idan mace na al'ada ana kowace irin mu'amala da ita, kowace iri, illan jima' shi kadai ne wanda annabi ya haramta sallallahu alaihi wasallama. To shine abin da za mu karanta a nan insha Allah. قال حدثنا زيد بن خالد بن عبد الله بن موهب الرملي قال حدثنا الليث، ليث بن سعد، الليث بن سعد wani abokin Imamu Malik ne, al-Misri, shi babban faqihi ne. Al-Layth yana daga cikin wani baiwa da Allah ya mishi bayan tarin ilimi na hadisi da na fiqh da alwara'u, ya zama multi-billionaire a zamanin su. Biloniya ne, babu jayayya akai. An fahimci wannan abin da kyau? Al-Layth ibn Sa'ad ba Misri ne, an haife shi a Alƙahira, ya rasu kuma Alƙahira, har wajen kabarin shi na ji Alƙahira Alƙadima. Al-Layth ibn Sa'ad, wata rana Imamu na Malik, Imamu Shafi'i fa yana maganin cewa Al-Laysu afqahu min Malik, Laysu ya fi Maliku sanin fiqh. Haka Imamu Shafi'i ya ce. Amma a hadisi da tafsiri da wane ne Maliku na gaba da shi. Ya ce amma da fiqhu ne tsantsa, ya ce Al-Laysu afqahu min Malik. Kuma Shafi'i na cikin masu ji da Imamu na Malik, tunda malamin shi ne mubashar, ya yi karatu a wurin shi. To Al-Layth ibn Sa'ad, wata rana Imamu na Malik, Imam Malik talaka ne, ina fata an gane. Yasa da wannan nake cewa wasu suna ɗaukar albarkan ilimi a ga malami na samun kuɗi. Wannan jahilci ne wannan magana. Sahabbai ma talakawa ne, karewa albarkan ilimi kenan. Annabi ma talaka ne. Kun kwance na abin da kyau? To ba a muƙaranan albarka, kwatanta albarka da samun duniya. Wannan ba musulunci ba ne ba. Da an ga malami talaka ce wa ilimin shi ba albarka. Ka, Najeriya mun shiga uku. Duk albarka ta kare cikin fulus. Kuma kuɗin ko na haramun ne ba. A Najeriya albarka ne. Kun kwance wannan abin da kyau? To Imamu na Malik talaka ne, tsantsan talaka. Wata ran zai aurar da yarsa, sai ya aika Misra wurin Al-Lais bin Sa'ad. Ya ce da shi zai aurar da yarsa ya taimaka mishi da usfur. Usfur wani abu ne kamar fulawa, su suna ji da shi a lokacin biki. Akan sa shi a abinci, akan yi rini da shi, akan yi wa amarya wasu abubuwa da shi duka ne. Da ya aika mishi wasiƙa ya karanta, Maliku daga Madina na neman taimako na. Yana tunanin a turo masa da buhu ɗaya ko makamancin haka, ko rabin buhu. Sai ga shi Laisu ya tada raƙuma 30. Raƙuma 30. Kowanne a masa kayan buhunan usfur. Ka san kayan da raƙumi ke ɗauka kuwa? Ya fi na kori kura ko Jega. Ko ba ka wani malaka? Kila baka taɓa gani ba ne ba. Kowane raƙumi an masa kayan buhunan usfur. Aka tada su tun daga Misra har Madina. Yace Imamu na Malik wasa ne, ya aiko min zai aurar da ƴarsa. Imamu na Malik aka kawo masa wannan abu. Ya ɗauki abin da zai ɗauka, ya ce a sai da sauran. Da aka sai da abin da aka sayar a lissafin kuɗin da muka buga a neran Najeriya, kusan naira miliyan 350 ne a wancan lokacin, saboda sai da Imamu na Malik ya sai da shi dinare 500. To ka buga dinare 500, in akwai mai calculator, kowane dinare ɗaya 800,000, 688, 800, 688 da 856. Ka buga zai baka miliyan 300 da miliyan 44 da 428,000 da ɗari nawa? Ina jin daidai kenan. Shi ne lissafi. Miliyan 344 da 428,000. Shi ne abin da Imam Malik ya sai da wannan kayan. Wa ya aiko masa da shi? Al-Lais ibn Sa'ad, shi wannan. Wato na kawo ne don ka gane irin ƙarfin arzikin da yake da shi. Wanda zai kyautar miliyan 300 da wani abu, ka san ba ƙaramin mai kuɗi ba ne.
Kun gane ko? Dan gwacen lokacin su ne wannan. Allah musu albarka. To sun yi ilimi, sun koma ga Allah, gashi muna ta cin albarkacin su. An Ibn Shihab, daga Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, an Habibin maula Urwatu, daga Habibi maula Urwa, an Nudbata maula Maimunata, an Maimunata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana, tace tabbas Maimuna tace annabi ya kasance alaihi salatu wassalam yubashirul mar'ata, yakan rungumi mace, min nisa'ihi, daga cikin matan shi, wa hiya ha'idun, alhali tana al'ada, idza kana alaiha izarun ila ansafil fakhizayn, in ya kasance tana da izar wanda yake ya kai ila ansafil fakhizayn, wato rabin cinyoyinta, aw rukbatayn, ko guyoyinta, tahtajizu bihi, wanda take ba wa kanta kariya da shi. Kun fahimci maganar da Ummu Salama take yi? Za mu karanta a gaba. Na Aisha tana cewa idan mace na al'ada, halal ne mijinta ya ji daɗin dukkan jikinta gaba ɗaya in banda saduwa. To shine Nana Maimuna a nan take cewa, Maimuna da bintul Haris al-Hilaliya, ita ce matan annabi kusan ta ƙarshe a wajen rasuwa. Ita wannan Maimuna ta rasu ne a kusa da Makka, tana cikin matan annabi da ba abun ne su baki ba. Ta ce annabi ya kasance yakan umarci ɗaya daga cikin matan shi ko ɗaya daga cikin matayen shi a lokacin tana al'ada, idan kana alaiha izarun, yakan rungume ta idan ya kasance tana da izar, ila ansafil fakhizaini aw rukbataini, wa shakku min rawi kenan. Idan ya kasance tana da izar wanda ta ba wa kanta kariya da shi, wanda ya kai rabin cinyanta ko rabin gwiwa, tahtajizu bihi, wanda take ba wa kanta kariya da shi. Kusa mun faɗa a wancan satin ko a wurin tafsiri ne, annabi rahama alaihi salatu wassalam, Allah ya turo shi don ya karanta da duniya. Mu fahimci wannan abin da kyau. Ya zo na matsayin shi na muallim, malami mai karantarwa. To idan an turo ka karantar da mutane, dole ka musu bayani yadda za su fahimta, dole kuma kai abin aikace yadda za a ruwaito. In ba haka ba sai a shiga gudani. Dole zai yi wani abu da matan shi don karantar da al'ummar shi, dan shine babban asamin da Allah ya turo shi shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yana cikin aikin da Allah ya sa shi, babu yanda ya iya kuma sai yayi. Saboda me? A karantar da waɗanda suke masu imani da shi tun daga lokacin shi har tashin duniya. Ke sa matan shi suke ruwaito yanda ya wankan janaba, da yanda ya kwanta bacci, da me ya faru cikin dare, da yanda ya mu'amala da su, da yanda ya wasa da su, duk su karantar da mu ne. Dan in kana da wannan ba za ka je ka aro a wurin wani ba. Ina fata an gane. Ai kana aro ne in baka da shi. To kai da kake da annabi, yaushe za ka aro a ba wajen bai hudi? Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Tabbas haƙiƙa wallahi inji Allah, kuna da abun koyi kyakkyawa dangane da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة. مسلم بن إبراهيم الفراهيدي، wannan mun yi maganar shi kwanaki da kun manta. Wane ne alfarahidi? Malam Bakar, Malam Yusuf. Alfarahidi, Muslim bin Ibrahim Alfarahidi. Malam Awal, ku ne musamman ma malama ɗaliban Qur'ani, ya kamata kun san Farahidi, dan in ana maganar rubutun Arabiya dole sai an kawo shi. Shi ne wanda ya Qur'ani shakal wasali, da fataha da zamma da kasara da ɗauri da madda, shi ya fara yin shi. Da babu wannan abu, kusa hatta ɗigo a rubutun da babu shi, da sinu da shinu duk iri ɗaya ne, wanda ɗigo babu shi, da ainu da gainu duk ɗaya ne, babu ɗigo. Ina fata an gane. Da ba'un da ya'un babu ɗigo, haka yake wannan alama kawai. Ke sa wani ya ga an rubuta alhabbatu sauda da'un bi kulli da'in, cewa habbatu sauda magani ne ga kowane cuta. To kaga alhabba babu ɗigo, da alhayya duk abu ɗaya ne. Alhayyatu maciji, alhabbatu shine habbatu sauda. Kawai sai dai samo maciji ya dafa, da ya ci kawai sai ya mutu, saboda bai cire guban da ke cikin maciji. Dan cin maciji sai an koya maka, ba su cin maciji akwai abin da suke cirewa. An Mansurin, ya halatta ci maciji ko bai halatta ba? Me a matsayin cin maciji a musulunci? Malam Bakar ya ce ya halatta. Na dan malam ya ce dan kwai ne, duk dan kwai ya halatta in ji Malam Bakar, amma ba in ji ne ba.
Ni ban yi fatawa ba har yanzu. قال حدثنا شعبة عن منصور عن إبراهيم النخعي عن الأسود عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، tace annabi ya kasance ya amuruna, yana umurtar mu, injina na Aisha, ya amuru ihdana, yana umurtar ɗaya daga cikin mu matan musulmai, idza kanat ha'idan, in ta kasance tana al'ada, an tattazira, wato ta sanya gyauto, sun mai zajiha zawjuha, sannan mijinta ya halatta ya yi mu'amala na jin daɗi da ita, ma dunal jima, amma ba saduwa ba. Wa qala marratan, a wani wuri kuma ya ce yubashiruha zawjuha, mijinta ya rungume ta ko ya dukkanin wasa da ita wanda yake na jin daɗi, ya halatta. قال حدثنا مسدد ابن مسرهد قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن جابر بن صبح سمعت خلاس الهجري، ya ce na ji Khilas Alhajari, kaji wani irin suna ko kuma suka ne wannan, ashabu kutubu sita da sun fi da hadisin shi. Kana ya ce samitu Aisha ta taqulu, ya ce na ji na Aisha tana cewa kuntu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nabitu fi shi'ar wahid. Tace kuntu, na kasance, ana damirul fasli kenan, na kasance ni da manzon Allah alaihi salatu wassalam, nabitu, muna kwana, fi shi'aril wahid. Ya ka ci ash-shi'ar shine rigan da ke taba jikin mutum. Me kenan da za a ci? A ba riga, kama a ce singileti ko wani rigan da ya ciki, shine ash-shi'ar. Ina fata an gane. To bi ma'ana muna kwanciya tare da annabi alaihi salatu wassalam, kwanciya irin na bacci, musamman a yanayin zafi irin na ƙasashen Saudiya. To sai zato da rigan bacci wanda yake babu wani riga a kai, shine ash-shi'ar alwahid, kuma ƙwaya ɗaya. Wa ana ha'idun, alhali ina al'ada. Wata nuna maka kusancin da annabi ke jin su a jiki ko da suna al'ada, baya nisantar su. Shine saƙon da nake so ta isar. Bi ma'ana suna kwance a makwanci ɗaya, kuma kowanne ma misali shi'ar ne a jikin shi, riga ce wacce take asali ana sace ne dan a ɗora wata, sai aka cire ta saman dan a kwanta a yi bacci. Tamisun, tamis shine ha'id, duk ma'anar shi da taukidi ne wannan. Wa ana ha'idun wa ana tamisun, duk ma'anar shi guda ɗaya. An ce tamasa ya tsimisu ko ya tsamusu, tamis shine ha'id. Fa in asabahu minni shay'un, idan wani abu ya samu annabi alaihi salatu wassalam daga wurina, kaman ko jini ya taba kayan shi kenan, gasala makanahu, sai wanke iya wannan wurin, walam ya'duhu, baya ƙetare dai wannan iya wurin, ba zai ce zai wanke kayan gaba ɗaya ba. Summa sallafi, sannan ya salla kuma da wannan kayan. Wayin asaba ta'ani, abin da take nufi, wannan ɗaya daga cikin masu ruwa yake wannan magana, ita Aisha ta gama magananta, ku gane wannan abin da kyau. Wa in asaba da ta ce wa in asaba ta'ani, abin da take nufi saubahu, tufa manzon Allah alaihi salatu wassalam, minhu shay'un gasala makanahu wa lam ya'duhu thumma salla fihi. Ya fassara ne maimaita abin da Aisha ta faɗa radiyallahu ta'ala anha. To a nan idan jini ya taba kaya, idan ka sa ruwa ka wanke shi, ai za ga alamun jini rawun din yana nan. Haka ne ko ba haka ba? Me hukuncin wannan abu? La ya ya halatta ai sallah da shi, saboda hadisin Khawlatu take cewa jini yakan taba kayana ina al'ada, ya zan yi in zan yi sallah, misali in na samu tsarki? Annabi ce ki wanke shi. Tace idan kuma alamun bai ce wala yadurruki atharu, wannan alamun ba zai cutar ba, ya halatta ai sallah da kayan haka, dan asali an sa ruwa an wanke shi kina tsarkaka, ba sai an mai da shi kamar yadda kamannin shi yake a da ba. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة. Wannan hadisin da za mu karanta hadisi ne da'if tun kafin mu shiga. Ina fata an gane, hadisi ne da'if jiddan ma, yau bai inganta ba. Tun kan mu karanta ku ja layi akan shi. قال حدثنا عبد الله يعني ابن عمر بن غانم، عبد الله بن عمر بن غانم، kaga ba Ibn al-Khattab ba kenan, wajen kakan ne suka sha bamban. Dan ana samun suna, mun karanta a wurin daura aiko, kaga sunan ɗa da uba da kaka ma duk iri ɗaya, ko mutane ne daban-daban. Kaga da an ta Abdullahi bin Umar sahabi kenan, dan Sayyidina Umar. To amma nan sai aka ce bin Ghanim, ya nuna ba Ibn Khattab ba kenan. Kun fahimta?
Daga Abdullahi dan Umar dan Ghanim. Wannan a cikin kutubu sita kan babu hadisin shi in ba cikin Abu Dawud ba. Abu Dawud kaɗai fi da hadisin shi, ku rubuta wannan abu. An Abdurrahman ya'ani Ibn Ziyadin, daga Abdurrahman bin Ziyadin al-Ifriqi, shine nasaban shi. An Umara, shi wani Abdurrahman Ibn Ziyad al-Ifriqi da'if, da'ifi ne, ba a karɓar hadisin shi. Ina fata an gane, saboda yana da rauni a wurin haddan shi. Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah duk sun da hadisin shi. An Umara bin Ghurabin, daga Umara bin Ghurabin, shi ko majhul ne, majhul, ba a ma san shi ba. Ku da kanku za ku ci hadisi nan bai inganta ba tun daga sanadin ba. Shi wannan majhul ne wanda yake malaman hadisi ba su ma san shi ba. Kuma ku rubuta, cikin kutubu sita gaba ɗaya babu shi, sai a cikin Sunan Abu Dawud. Duk cikin kutubu sita ba za ka Umara bin Ghurabin ba. Qala, ya ce inna ammatan lahu haddathathu, ya ce wa wata gwaggwan shi ta bashi labari. Ana duk ya saba da ilimin hadisi. Gwaggon ta wace ce? Ba wanda ya santa sai kai. Malamai suka ce wannan gwaggon tashi mubhamatun, mubhama ce, wa mubhamun ma fi hirawul lam yusam. Mubhama hadisi shi nan da ba a ma faɗi sunan shi ba, balle a gano wane ne. A ka'ida ka gaya mana wane dan wane jikan wane, sai a bibi tarihin shi, ya halatta a karɓi hadisin shi ko bai halatta ba. To wannan mubhama ce, wai wata gwaggon shi ta bashi labari, shi kadai amma ya santa. Annaha sa'alat Aishata, cewa ta tambayi na Aisha, ita gwaggon tashi. Kala, ta ce ihdana tahidu, ɗaya daga cikin mu tana al'ada, mu mata, wa laysa laha wa li zawjiha illa firashun wahid, kuma ita da mijinta ba su da wani shimfiɗa sai guda ɗaya, abin kwanciyar guda ɗaya ne tak a ɗaki. To ya za a yi? Shin wani zai ba ɗakin ne ko wani zai kwanta a ƙasa, wani ya kwanta a shimfiɗa? Ita a fahimtar ta bai halatta ba a kwanta wuri ɗaya ba kenan. Ƙala, sai Aisha ta ce da ita, ukhbiruki bima sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, in baki labarin abin da annabi ya aikata da mu in irin wannan ya faru, in baki labarin abin da annabi ya aikata. Ta ce da khala, wata ran annabi ya shigo gida, famada ila masjidihi, sai zarce zuwa ga masallacin shi. Me ake nufi da nan? Kala Abu Dawud, Abu Dawud sai fassara ya ce ta'ani, abin da nake nufi masjida baitihi, masallacin da ke cikin gidan shi. Bi ma'ana a ɗaki akwai inda ake warewa wurin sallah ne. To annabi yana da irin wannan abu. A cikin ɗakin matan shi akwai inda ya ware, nan wurin a nan yake sallah. Ya suna kiran gun da masjid, masallacin Annabi alaihi assalatu wassalam. Shi yasa wata mata, Ummu Sulaim, babar Anas ibn Malik, da ta yi wurin da za ta na sallah ta ware a gidanta, nan wurin kawai wurin sallah ne, shine masallaci na. Sai ta je ta gaya annabi, ta ce na yi wurin da zan na sallah a gidana, na ware nan kawai, na ware wa Allah subhanahu wa ta'ala, sallan farilla da na filfili da wuridi da azkaru duka a nan za ta na yi. Ta ce tana roƙon annabi ya zo shi kwamishinin wannan wurin, ya zo ya buɗe mata wannan wurin. Da annabi ya zo, mai ce a ɗaura zare a sa kulawa a kawo almakashi ya yanka ba. Ina fata an gane. Sai ce kowa ya alwala. Shi annabi ya alwala, ita Ummu Sulaim ta yi, Anas ibn Malik ya yi da wani. Sai ya ce to zan yi nafila a nan wurin, idan na yi sallah raka'a biyu, shi na kwamishinin wannan wurin. Tana so tun da shi ya fara sallah an buɗe sallah kenan. To shine da aka zo aka yi sallar, ya gama ya ɗaga hannu yana addu'a. Sai ta ce ya Rasulullahi, ga ɗana Anas, ka mishi addu'a, Allah ba shi tsawon rai, Allah ba shi yawan ‘ya'ya. Ina fata an gane. Allah ba shi dukiya, Allah mishi albarka, duka ne annabi ya roƙa mishi. Ana sai da shekara kusan 130 yana rayu, bai ruɗe ba, bai kasa tafiya ba, bai makance ba, ba abin da ya same shi. Ga kuɗi kuma. Yauwa, abin da ake so a jikin ko shekara 130 da talauci ai bala'i da yi zai gwammace gwanda ya mutu. To Allah ya hore masa arziki, ya kai matsayin da baya azumi saboda ya tsufa shekaru. To shi idan Ramadan ya kama sai a dafa abincin mutane 30 sai ya ciyar da su. Za a yi shinkafa da nama da abubuwa, abinci fara fiyayye ba, ba garo garo ba. Idan mutane 30 suka take cikin su suka ƙoshi, sai ya ce to shi kan ya gama azumin shi, Allah ya kai mu ranar Idi.
Saboda hukuncin wanda ya tsufa dama shine ya ciyar da miskinai. To ya halatta ko kullum ka ciyar da guda ɗaya, ko ka ciyar da biyar biyar in kai kwana 6 ka gama, ko duk abin da ka yi, ko ka ciyar ma a rana ɗaya gaba ɗaya, duk ya halatta. To shi wannan ɗin yake saboda yana da ƙarfi, wannan ba zai hana shi kuma ya ci gaba da ciyar da mutane. Wannan ne na farilla ne ya gama. Anas bin Malik, to shi ne annabi ya ware wani wuri da yake sallah a ciki. Falam yansarif, annabi da ya zarce wurin wannan sallan, bai gama abin da yake bai bar wannan wurin, hatta galabatni aini, har ido na ya rinjaye ni, ma'ana har na yi bacci kenan, har bacci ya kama na Aisha, Allah ƙara mata yadda. Sai ta ce wa auja'ahu al-bardu, sai ya zamo sanyi ya kama annabi, ana cikin tsananin sanyi. Idan ana sanyi a Madina ya wuce sanyin da ake a nan wurin, sanyi ake mai tsanani sosai. Shi yasa da annabi hijira zuwa Madina, sahabban Makka sun sha wahala, su ba saba da sanyi ba, an zo Madina ga sanyin tsiya, suka dinga rashin lafiya, har sai da annabi ta addu'a Allah ya ɗauke musu wannan rashin lafiya, ya kuma sa musu ƙaunar Madina ne. Zaman ba daɗi suka dinga yi. To shine take cewa wa auja'ahu al-bard, fa qala, sai annabi ce idni minni, wato ki matsa kusa da ni, bayan ya baro wannan gun ya zo wurinta, so sanyi ya kama shi. Fa qultu, sai nace da shi inni haidun, ai ina al'ada, bani da tsarki. Fa qala, sai ce wa in, iya nan zaka tsaya, wa in, ai ko da kina al'ada ne, kina fasaran shi. Ya halatta a larabci a shafe ainihin al'ismu da alkhabar, ma'anar shi wa in kunti ha'idan, ko da kin kasance kina al'ada, sai aka shafe sauran saboda hankali zai hararo su. Wa in, ai ko da kin kasance kina al'ada din, ikshifi an fakhidaihi, wato kaman ki buɗe cinyoyinki. Fa kashaftu fakhidayya, sai na buɗe cinyoyina, wa za khaddahu wa sadrahu ala fakhizi, sai ya dora fiskan shi, alkhaddu shine nan wurin kuma to ko da ainihin ƙirjin shi ya kwanta a kaina, wa hanaitu alaihi, ni kuma sai na ainihin kifu akan shi, hatta da fi'a, har sai da wato ya ji dumi na jikina, saboda ni ina cikin ɗakin shi yana sallah wurin da yake akwai sanyi. Sai take cewa wa nama, sai ainihin ya bacci, sai bacci ya kama shi. Wato duk wannan labarin da aka kawo bayan hadisin bai inganta ba, dama na ga yau tun kafin a fara, idan ka bi kalmomin ɗaya bayan ɗaya ma za ka tuhumi wasu kalmomi. Ina fata an gane. A taƙaice da sanadin bai inganta ba, malaman hadisi gaba ɗaya sun kai hadisin gidan tarihi. Ibn al-Munzir ya ce da Umara bin Guraf da Abdurrahman bin Ziyad al-Ifriqi, ya ce waɗannan dukkan su layu ba a karɓar hadisinsu. Da Abdullahi bin Umar bin Ghanim ya ce waɗannan dukkan su ba a kafa hujja ma da ruwayarsu. قال حدثنا سعيد بن عبد الجبار قال حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن ابي اليمان، daga ابي اليمان. Wannan ابي اليمان shi ma majhul ne, yau ku rubuta majhulun ne, ba a san shi ba a wurin malaman hadisi, kuma Abu Dawud kadai fidda hadisin shi. An Ummi Zarrata, daga Ummi Zarra. Ita Ummi Zarra makabula ce, ana karɓar hadisin ta, amma Abu Dawud shi kadai fidda hadisin Ummu Zarra. An Aisha annaha qalat kuntu, na kasance, idza hittu, idan na yi al'ada, nazaltu anil misali, nakan sauka daga kan shimfiɗa, alal hasiri, na kwanta a ƙasa. Falam naqrub rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance ba ma kusantan annabi, walam nadun minhu, ba ma zuwa kusa da shi, hatta na tsahura, har sai mun samu tsarki. Hadisin bai inganta ba shi ma, hadisin na da'if jiddan. An fahimci wani abin da kyau. Hadisan da muka karanta a baya su ne waɗanda suka inganta. Annabi ya halatta in mace na al'ada ai komai da ita banda saduwa, dan ya ce komai, isna'u kulla shay'in illa nikah, ku yi duk abin da za ku yi da ita na mu'amala na zamantakewa, mu'amala na jin daɗi, illa nikah, amma banda saduwa, shi kaɗai ne haramu. Sa duk waɗannan hadisan Abu Dawud suna kawo su ne don su bayyana maka ba su inganta ba. Shine hikimar kawowa, da in ba su kawo ba, ba za a san ba su inganta ba, wani sai ya karanta maka shi. An fahimci wannan abin da kyau. Ina ganin ya kamata mu tsaya, lokaci yayi ko? Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Da za mu fara karatu mun ce darasi na 40 ba ɗaya, lallai darasi na 40 ne kamar yadda kuka faɗa. Malam Usman ya rubuta yanzu ya ce darasi ne na 40 daidai yau muka yi insha Allah. Allah ta'ala ya karɓa mana abin da muka karanta na daidai, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik.